Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Zahra kashi na 51. Wanda marubuciya Fadila Wan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku khairi a koda yaushe. Bayan sun dawo Najeriya kuma tuni Mustapha ya koma aiki, wanda a kullum da safe tare suke fita su ajiye Yasmin a school, sannan ya ajiye ta ofis ɗinta, daga nan kuma ya tafi bariki. A wurin aikin nasu kuwa da sun yi kewar juna za ka ji suna hira a waya, hirarsu ta soyayya wacce ba ta ƙarewa. Wani lokacin ma idan Mustapha baya da wani aiki mai yawa, guduwa yake yi ya tafi ofis ɗinta, su rufe ƙofa su kwashi soyayyarsu. Wata rana ma janye ta yake su wuce gida. A yau ya kama ranar Asabar, satin su biyu da dawowa daga honeymoon ɗinsu. Zahra ta gayyaci Fadila da Hidaya tare da mazajensu lunch a gidansu. Tsaye take a kicin yayin da Hidaya take zaune a kan kujerar a kitchen island. A yanzu kuwa cikin Hidaya ya kai wata 6. Fadila ce tsaye tana taya Zahra kammala lunch ɗin yayin da suke ta hira. Zahra wacce ta nufi wurin kazar da take grilling sai gani nai ta tsaya yayin da ta dafe kanta. Gani suka yi ta tafi za ta faɗi, Fadila wacce take kusa da ita ne ta yi saurin riƙe ta tare da faɗin, "Subhanallahi, ziya haka?" Hidaya Martin ta miƙe ta ƙaraso wurinsu a ruɗe. Muryar ta ƙasa-ƙasa ta ce, "Wallahi di wani ciri ne ɗebe ni yanzun nan." Janyo kujera suka yi sannan suka zaunar da ita. Gani na ta dafe ƙirjinta yayin da zuciyarta take ta tashi. Hidaya wacce take ta kallon Zahra ta ce, "Baby, kina so ya kamata a je a yi miki test ɗin, ina ji fa juna biyu gare ki." Fadila wacce take kallon Hidaya ta ce, "Kuma fa haka ne." Ta kalli Zahra ta ce, "Ni fa dama na ce wannan hasken da kike yi akwai wani abu. Na tabbata yaya yana da ajiya a cikin cikin nan." Zahra wacce take kallon su gani na ta yi murmushi ta ce, "Kuna ganin ciki gare ni da gaske?" Fadila ta harare ta ta ce, "Eh mana, yaushe rabanki da ganin al'adar ki?" Zahra ta shiru tana tunani sannan ta ce, "Ai kam dai gaba ɗaya baby ya ɗauke min hankali, ba ma na tunawa." Hidaya tana dariya ta ce, "Ai kuwa ga result ya fito. Ya kamata dai ki je ki yi test ko ba haka ba domin a tabbatar miki." Zahra tana murmushi ta ce, "Allah ya sa dai ina da shi dan na ƙagu na kana haihu. Na tabbatar zai zauna ciki zai yi farin ciki idan ya ji wannan labari." Fadila ta ce, "Yes dear. Na ga yaya Musti yana son yara gaskiya. Ki faga yadda yake wasa da su Yasmin." Haka dai suka ci gaba da hira yayin da suke taimata fatan Allah ya sa akwai shi. Wasa-wasa dai Fadila ce ta karasa girkin. Fadila dai har yau bata samu ciki ba, da alama ta ɗauko momi ne, tunda kuwa tsakaninta da Mustapha ma shekara 8, wanda kuwa daga ita ba a sake haihuwa ba ta sake haihuwa ba. Ko da suka zauna a dining gaba ɗayansu suna zaune gefen mazajensu yayin da suke ba junansu abinci. Da alama dai al'adar su kenan ko a gidajensu. Mustapha wanda ya fara ba Zahra kuwa ya kai cokali na uku bakinta, sai ta girgiza kai alamar ta ƙoshi. Zuciyarta ce take tashi yayin da take ta ƙoƙarin dannewa. Ƙawayen nata dai sai kallonta suke yi yayin da suke ta matsi dariyarsu. Shi kan Mustapha ya yi mamakin yadda take cin abincin. Ya kula ma yanayinta ya canja, ya ji suka yi ya ce, "My angel, zo nan." Ya nuna mata cinyar shi yayin da Al'amin da Zain suka kalli juna suna murmushi. Fadila da Hidaya suka fashe da dariya. Tashi ta yi ta koma bisa cinyar shi ta zauna. Yayin da ya rungume ta ya kai bakin shi saitin kunnenta ya ce, "Me yake damunki?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Lafiya ta ƙalau, gajiya ce." Ya ce, "To me yasa kika daina cin abincin?" Ta ce, "Ba na jin yunwa ne, an jima zan ci."
Muryar Fadila suka ji ta ce, "Yaya Musti, muna nan fa, ba mu tafi ba tukunna." Ya ce, "Na sani ID, shi yasa muke magana cikin sirri don kar ku jiyo mu." Gaba ɗayansu suka fashe da dariya. Ita dai Zahra gyara kwanciyarta ta yi a jikin shi, yayin da ta binne fuskarta a wuyan shi tana ta shaƙar ƙamshin shi wanda ya taimaka wurin kwantar mata da tashin zuciyarta da take yi. Zan ne ya ce, "Zai ko baki da lafiya ne? Ya kamata a duba ki." Da sauri ta ce, "No yaya zai, lafiya ta ƙalau." Hidaya ce ta ce, "Ƙila shagwaba ce kawai," yayin da suka yi dariya. Haka dai suka dinga yi musu tsiya har suka kammala lunch ɗin. Shi kan Mustapha gaba ɗaya hankalin shi baya tare da su, sosai shiga damuwa na ganin yadda Angel ɗin shi ta yi sanyi. Ko da suka koma falo tana nan maƙale da shi yayin da suka ci gaba da hira. Motsi kaɗan kuwa ya kai bakin shi sai tunkunanta ya tambaye ta. Yayin da take ta bashi amsa guda ɗaya, lafiyar ta ƙalau. Wasa-wasa dai Zahra bacci ta yi a bisa cinyar shi wanda suka su Fadila suka tafi ba ta sani ba. Shi kuma ganin baccin nata ya yi nisa bai ta da ita ba. Haka ya dinga shafa kanta yayin da yake tunanin me yake damunta. Bayan sallar la'asar ne na ga sun fito riƙe da hannun juna da alama fita zai yi, tana maƙale a jikin shi ne na ji yana faɗin, "My angel, gaskiya dai ba ki da lafiya. Kin tabbata lafiyar ki kuwa?" Ta ce, "Na tabbata, kar ka damu." Ita dai Zahra ta ƙi ta faɗa mishi komai saboda tana son ta tabbatar ne kafin ta sanar da shi. Ɗaya daga cikin drivers ɗin gidan ne ya ƙaraso wurin cikin ladabi ya ce, "Sir," tare da miƙa mishi key ɗin mota. Jikin rawa yake yi wanda ko Zahra ta kula da hakan. Cike da girmamawa ya kalle ta ya ce, "Good day, ma." Tana murmushi ta ce, "Good day, ya kake?" Ya ce, "Fine, ma." Mustapha wanda ya karɓi makullin motar fuskar shi a murtuke ce, "Ka gama abin da na sa ka?" Da sauri ya ce, "Eh, sir." Girgiza kai ya yi sannan ya ɗaga mashi hannu alamar ya tafi. Bayan ya tafi ne Zaira ta ce, "Baby, wallahi ma'aikatan gidan nan bala'in tsoronka suke ji. Hakkiyar ma fa suke yi idan kana yi musu magana." Ta ɗan ja kumatun shi ta ce, "Ka dinga yi musu fara'a, ka ji baby na?" Murmushi ya sannan ya ce, "To my angel, zan ƙoƙarta. Duk abin da kike so dole a yi. Ko komai wahalar sama kuwa." Ko da suka nufi parking lot sai da suka ɓata lokaci suna ta soyayya sannan ya tafi. Mustapha dai daga gym ɗin shi aka kira shi aka sanar da shi cewa abin da ya yi oda an riga an kawo, don haka zai iya zuwa ya gani. Bayan ya tafi kuwa straight ɗakin ta ta wuce, inda na ga ta buɗe wata durowa ta fiddo da pregnancy test strip ta nufi banɗaki. Wajejen ƙarfe 10 na dare yana tsaye a kusa da window na ɗakin shi yayin da yake magana da Kanal M Fahad a waya. Hankalin shi ya yi nisa a hirar da suke yi ne ya ji ta rungume shi ta baya tare da kwantar da kanta a bayan shi. A hankali kuwa ta zagayo ta gaban shi yayin da ta fara balle botir ɗin rigar shi. Ta binne fuskarta a jikin shi tana shaƙar ƙamshi. Tuna hankalin shi ya koma kanta wanda kuwa tun yana gane abin da Kanal M Fahad yake faɗi har ya daina ganewa. Daga baya ma ya ji ya ce, "Fahad, kawai za mu yi magana gobe." Can kuma ya ce, "Okay, good night." Yana kashe wayar ne ya shafa kanta tare da faɗin, "Yade?" Muryar ta ƙasa ƙasa ta ce, "Ya haƙuri na sa ka yanke wayar ka." Zagaye hannun shi ya yi a bayan ta ya ce, "Ai kin fi wayar amfani." Ta ce, "Na gode baby." Ne ta ce, "Baby, ka canja spray ne?" Ya ce, "A'a." "Kin ji yayi daban ne?" Ta ce, "Eh baby, na ji na ƙara son shi ne." Kai tsaye ya ce, "Ni ba a ƙara sona ba?" Ta ƙara mannewa a jikin shi tana murmushi ta ce, "Na fi son ka fiye da komai a duniya." Murmushi ya ce, "Godiya nake gimbiya." Ta kusan minti 10 suna nan a tsaye tana ta shakar ƙamshin nashi har yana mamaki amma bai ce komai ba. Ɗago kanta ta ce, "Baby, zo mu je ɗaki na nuna maka wani abu." Ta janyo hannun shi suka fita. Zaunar da shi ta kan gadonta sannan ta juya ta nufi bathroom ɗinta yayin da ya bi ta da idanuwa cike da santa yana nan zaune Ta fito riƙe da pregnancy test strip ɗin ta ƙaraso wurin shi. Ta zauna kan cinyar shi ta ce, "Baby, ka san ko me wannan?" Gani na ya kai hannu zai karɓa ya ce, "Bani mu gani." Tana murmushi ta ce, "A'a, baka sani ba kawai." Ko da ya karɓa gani na yana juya shi yayin da ya ce, "Ai wannan abin test ne." Da sauri ya ɗago kai ya kalle ta yayin da yake jiran abin da za ta faɗi. Saka hannunta ta wuyan shi yayin da ta ce, "Kaga wannan lines ɗin guda biyu?" Ya kalli strip ɗin tare da faɗin, "Eh, my angel." Ya ce shi ne ya tabbatar da cewa ina ɗauke da ciki. Cike da tsananin murna ya ce, "Da gaske?" Daga nan kuwa sai ta yi ji ta ya ɗaga ta sama yayin da ya rungume ta sosai yana faɗin, "Alhamdulillah. Allah na gode maka, Allah na gode maka, na kusa na zama uba." Haka dai ta juya ta yana, "Kin bani kyakkyawan labari. Irin gift ɗin da ba a taɓa bani ba." Zaira wacce take cike da farin ciki kuwa ji ta yana ta baza mata kiss ta ko'ina yayin da yake ta maganganu kala-kala na farin ciki. Gani na ya zaunar da ita kan gado a hankali yayin da ya tsuguna a gabanta ya ce, "My angel, faɗi min duka abin da kike so zan baki, ko ma me kawai ki gaya min." Birkita gashin kanshi ta ce, "Abu ɗaya nake so baby." Kai tsaye ce, "Gaya min." Ta sa hannu a kan ƙirjin shi saitin zuciyar shi ta ce, "Zuciyarka nake so." Murmushi ya yi tare da ɗora hannun shi a kan nata ya ce, "Ai wannan har abada ta ki ce, kina da damar da za ki duk abin da kike so da ita domin ke ce kike juya ta yadda kike so." Lumshe idanuwa ta yayin da ta ce, "Na gode sosai my baby." Daga nan ya rungumo ta tare da hannun shi ta cikin rigarta yana cewa, "Gaskiya baby mu ya kamata ya zo mana." Tana dariya ta ce, "Yes my baby." Ya ce, "To ya ke ji?" Ta ce, "Ni fa gaskiya ba na jin komai." Tana dariya ta ja kumatun shi da tare da faɗin, "No my baby. Kawai dai zuciyata ce take tashi, amma kana da maganin?" Cike da mamaki ya ce, "Ban gane ba." Tana shakar kamshin spray ɗin shi ta ce, "Wannan turaren naka shine maganin tashin zuciyata." Ya girgiza kai ya ce, "Ai kam zan baki so da yawa." Ta ce, "No, ni kawai a jikinka kawai nake so." Kai tsaye ya ce, "Na miki alkawari duk sanda kike so ko ban sa ba zan sa saboda ke. Duk abin da kike so kin samu. I love you so much." Haka dai suka ci gaba da hira cikin nishaɗi yayin da take ba shi labarin stages ɗin har yana tausaya mata. Gaba ɗaya jikin shi ya yi sanyi har yana gode ma Allah da ya sa shi ɗin ba mace ba ne shi. Mustapha dai tuni ya yi breaking ma family ya gaya musu cewa Zahra, wacce kuwa aka yi murna sosai, tana da ciki. Ko da suka je asibiti Dr. Halima ta tabbatar musu da lallai akwai cikin na tsawon sati 7. Sannan ta yi musu bayanin abubuwan da za a kiyaye da abubuwan da Zahra za ta dinga buƙata, wanda yawanci ita Zahra ta sani tunda dai ba cikinta na farko ba ne. A yanzu dai Mustapha ya hana ta yin komai, duk abin da take so shi yake yi mata. Ofis ɗin ma kullum take zuwa ba kullum take zuwa ba, domin kuwa ya ce baya so tana wahalar da kanta. Zahra dai cikinta kamar na Yasmin ne, ba mai laulayi ba ne sosai, domin kuwa har mantawa ma take yi tana da ciki. Amma shi Mustapha gani yake kamar tana wahala. Motsi kaɗan sai ya dinga tambayar ta inda yake yi mata ciwo, gaba ɗaya ta da hankalin shi a kanta. Wanda kuwa kullum tana cikin kwada mishi lafiyar ta ƙalau. Sosai Mustapha yake ba ta tausayi yadda yake bi ya shiga damuwa. Mustapha ya yi ƙoƙarin ya koyi girki saboda ya rage mata, amma ya kasa saboda ba zai iya ba, ba ɓangaren shi ba ne. Ita kan gwada mishi take yin girki ba abu ba ne mai wani wahala, shi yasa ba shi da wani zaɓi da dole ya ƙyale ta. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.
Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.